Kuna sanin abin da kuke faɗa in so samu ne. Shi yasa za ga dala'ilin duk wanda ya san abu za ga baya jawuwa yanda ya kamata. Sai a ɗauki abu kaza sai a mai da shi wuri kaza, wannan kuma a yanke shi. Magana guda ɗaya ce sai a raba ta, wannan a sa ta a can, wannan a saka ta a can. To duk saboda rashin sanin ma'anonin. Wani yana hidimar dalalin, alhamdulillah, ko ka sani ko baka sani ba, hidimar dalailul hairati wannan da yana cikin dala'ilu ko hidimar dalailul hairati. To ba ƙaramin yanda ya faɗa dalailul hairati nan, dalailul hairati ne. Na sha faɗa kisar akwai Dr. Bashir ɗin nan Aliyu, limamin Alfurkan, sahibinmu ne sosai da sosai na jiki tun tuni. Yawa aƙalla mun kai shekara 35 ko sama da haka muna tare. To shi yake faɗa, yake cewa kakansa Alƙali Umaru, wato haka yake ɗiban garwashi da hannu in zai kaman kasan tsofaffi da ba sa rabo da abin nan, yawa garwashi, yawa. To in suka zo buƙatar haka yake ɗibowa sai ya ba su. Mahaifinsa gado da masu kenan ko shine Aliyu Harazimi, shi yake tambayar kakan nasu Alƙali Umar, ya ce, "Baba, na ga kana ɗiban wuta da na ko sharifai ne mu?" Sai ya ce, "A'a, ba abin da ya haɗa mu da sharifta." Ya ce, wato hidimar dala'ilu ce. Akwai wani sirri a cikin dala'ilul hairatu wanda idan mutum ya risku da shi tun daga duniya zai rabu da wuta. Ya ce yadda ka ga haka ni ma haka na gani, kawai bana jin zafin wuta kwata-kwata. Haka zan cusa hannuna a cikinta ban san me ake ba. To wannan sirri ne na dala'ilul hairati. Mutum ya yi shi ya tabbata a kansa. Shi kuma ga'iman, shi kuma Alƙali Umaru yana daga cikin manya-manyan muƙaddamai na Tijaniya a garin nan. Aminin sahibu zikir ne Sharif Abdulmumin. Amininsa ne sosai. Ko yanzu kana son jin labarin Sharif Abdulmumin ka tambayi shi abin nan gado da masu sai abin nan shi baban namu Aliyu Harazimi hakimi. To za ka sha labarin sahibu zikir sosai da sosai kuwa. To haka yake faɗa, ya ce haka na gani kullum darasi ɗaya tak nake yi ba ƙari. Darasi ɗaya tak shi kenan ana ta ɗayansa tun shekarar 60 ana yi, tun ba aka risku da abin sirrin da yake ciki tun daga nan duniya mutum ba shi ita wuta ba sai an yadda za ta ƙona ka ba. Ai ba wani matsala, sai an yadda za ta ƙona ka. To tun daga nan ta zama ba matsala ba, ka zama fireproof, ba ka da matsalarta. To ka gani hakan ne yake. To sai ko yanzu kuka tambaye shi wanda yake saduwa da shi zai gaya masa wannan labarin.
Wa anhu aidan
Ko yana karanta da la'ilin yanzu.